فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يرحمك الله. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa ya nuna mana wannan dare na 20 ini na 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna neman afuwa kuma lokaci ya tahi, haka Allah ya kaddarta. Muna neman afuwa. Kai tsaye za mu shiga Suratun Namli, aya ta 61, faɗan Allah ta'ala: amman khalaqa samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da tauhidi, kaɗaituwarsa shi kaɗai, saboda haka shi kaɗai ya dace da bauta, kamar yadda jiya ce malaman sunna, malaman tauhidi da aqida, Allah ya ji kansu da rahama, waɗanda ke raye Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, sun yi ƙoƙarin tabbatar muna cewa tauhidi ya kasu gida uku. Akwai nau'in tauhidin rububiyya, su ne waɗannan ayoyi suke tabbatar da halitta, at-tadbir wal mulk wal khalq na Allah kaɗai ne, shi kaɗai ke halitta. In kuma yayi halitta, shi kaɗai ya cancanta a yi masa bauta. Kenan bayan tauhidul rububiyya, sannan tauhidul ibada, cewa da tauhidul uluhiyya. Na farko, kaɗaita Allah cikin ayyukansa, wanda duk al'umma da musulman da kafiran sun tabbatar babu ja'in ja tsakanin Allah kaɗai ya yi halitta, kowa ya tabbata. To amma ba duk waɗanda sun ka tabbatar ma Allah halitta ake kiransu masu tauhidi ba, saboda nau'i na biyu shine tauhidin bauta, ya kasance bautar Allah kaɗai ake yi ma, shine uluhiyya. Duk abun da nau'i ne na ibada, tun daga azzabuhu, yanka na dabbobi, a yi kaɗai don Allah, fasalli li rabbika wanhar, da kuma abun da ake ce ma addu'a, ita ma ibada ce, sujjada ce, ruku'i ne, sallah ne, azumi ne, karatu ne, duk abun da ake ce ma ibada yin dan Allah shi ake ce ma tauhidul uluhiyya. Babban tauhidin kenan, tabbatar ma Allah Bauta, lokacin da bawa zai bauta ma Allah, ba ruwan shi da kowa, Allah kaɗai ne gabansa, yana yi ne kaɗai don Allah. Sannan tauhidul asma wa sifat, nan an samu karkatattu daga cikin al'ummomi wurin kiyaye matsayin Allah, sai sun ka huce gona da iri, saboda Allah yana da sunaye, yana da sifofin da sun ka dace da shi. Al'asma wa sifat shine imani da dukkan wani suna ko sifa wadda Qur'ani ta tabbatar, haka sunna ingantatta ta tabbatar, yarda da haka ba tare da canza ma'anar ba, ba tare da sifanta ma'ana wani sifa na Allah ko wani sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda akwai waɗanda suke ta'til, in an kira Allah da wani sifa sai su kore wannan sifa ga Allah, su suna ganin yabo ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗanda kuma suke tamsil, in Allah ya yabi kansa da hannu misali ko huska, sai su yi ƙoƙarin nuna mutan ga yadda huskar take. Wannan shi ma ya saba ma aqidar ahli sunna. Su ahli sunna al-imanu wa taslimi ne, yamurrunaha kama ja'at, suna tabbatar da sifar Allah kamar yadda su cikin Alkur'ani, babu misiltawa. Kamar sabkar Allah ta'ala kowane dare, in ji Annabi, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala nuzulan yaliku bihi, sabkar da ta dace da shi, ba wanda ya san ya yake sabka, abun da ke kanmu yarda, saboda Annabi ne ya gahi. Bambancin mu da waɗancan masu kore sifofin Allah da suna, in Allah ya ce yadullah sai su ce kudurar Allah. Ahli sunna sukan ce hannu, ya hannu yake ba a sani ba, in kana son ka sani sai ka shiga Jannatul Firdaus. Allah na da huska, ya huskar take kowa bai sani, shi ya tabbatar ma kansa. Kenan dole musulmin ƙwarai ya tabbatar da haka, babu misaltawa kamar huskar kaza, a'a, laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, ba wani abu mai kama da Allah. Ka tabbatar ma Allah waɗannan abubuwa guda uku su ne zai sa ka kasance muwahhidi, mai tauhidi, mai ikhlasi. Allah maɗaukakin sarki, aya ta 60 wadda ta gabata a jiya, Allah ta'ala ya ce: amman khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum minas sama'i ma'a fa anbatna bihi hada'ika zata bahja ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Ibo ikon Allah, waye halitta muku sama, waye muku ƙasa, wace sabkar da ruwa, wake fitar da tsirrai? Ba wani wanda ya isa ƙwayar gero ya yi muna ita. Da a ce da babu haci, wa ya san nau'in da ake tattarawa a samu wanga shine haci? Irin wake na asali wanda Allah ya halitta muna, ba wanda ya iya in ba shi Allah ba. Komi na Allah ne. Ga gonakai nan za ta bahja, wata gona da ka shiga sai ka ji daɗi, wani gonan ma sai ka ji a ranka kamar ka shiga aljanna. Ga ruwa nan ƙorumai iri-iri. To mai gonan nan da ma'aikata manoma, in suna da hankali, alama ce da ke nuna musu akwai Allah. Cikin noma malam akwai aya da ke nuna kasantuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce amma duk da haka fa yawancin mutane suna daidaita Allah da wani. Dibo manomi, in lokacin damana ya kai, ya kawo wake ya sa a ƙasa, ya bar ma Allah ajiya, yana can yana kwanansa, Allah na yi masa aiki. Dibo kai samari da budurwa, amare, ku yi armi, ku dibo ayar Allah a cikin rayuwar. Ba wanda ake ce ma ba ba ko mamma tsakanin ma'aurata, ba ku da kowa. A kwan a tashi, in ango ya ga alamar matar shi na da juna biyu, alhamdulillah, a taya mu da addu'a, akwai ajiya. Wace kula da wannan ajiya tsawon wata 9? Uwar ma bata san me ake ba. Allah na kulawa da wannan jariri. Wata uwa ma shidda ake mata ajiya, ɗiya shidda. Wani aiki sai Allah, a yi ta kula da su, ranar hitowa kuma aikin yana ga Allah. Dibo hanya da sauƙi na Ubangiji ta'ala, summa sabila yassara, a hankali a hankali za su zo a ce kai shidda newa kuma sun sabka lahiya, ko ba likita ana aihuwa. Wata 9 cikin duhu, sannan mutum ya zo bai san komi ba. Dibo jaririnka tun yana ƙarami ya kai girman ka, ci kai ka raba ɗaki da muha, ka taɓa ganin yadda yake ƙaruwa? Ka.
Taɓa kallo? Ba wani kamera da za ka sa ga jariri don ka gane ya ake jan ƙasusuwansa da jijiyoyi ka gani, babu shi. In akwai wanda ya taɓa gani kuma ya zo ya karantar da mu. Sai dai kawai mu bar mu Allah aikinsa. Kai na girma fa, ya kai ka girma? Allahu akbar. Sai dai ka gan ka zan dogo, a ce to wallahi ba wane wa kai, Allahu akbar, dan shekaran jiya. Kaga aikin Allah. Ya dace a bauta ma wani Allah? Ya dace a nemi taimakon wani Allah cikin abun da bai iyawa? Jama'a, muna da irin wanga Allah kuma a ce wai bukatunmu su dame mu har mu je wurin wani boka? Ga mai biyan buƙata nan wanda baya barci, baya angaje. Duk wani mai damuwa, kai damuwarka wurin Allah da gaskiya da yaƙini, wallahi za ka ga biyan buƙata. Gaya ma Allah damuwarka, ka ce Allah ga bawanka nan, kahi kowa sani na. In ma nan kai shuru kenan, ba damuwar da za ka zana face Allah ya yi ka sani. Waye sa ka cikinta? Allah. Ba sai na gayi ba, Allah alimun ne bi zati sudur. Ga mu nan dai, ba mu da mulki, ba mu da hiyali, ba mu da dubara, ba mu da kowa. Allah kai kaɗai mun ka ce. Kai salati ga annabi shi kenan ka ta sa yaƙini, za ka ga haske a cikin rayuwarka. Amma musulmi ya buɗe baki ya ce na Allah wai bai gaggawa, wai sun san da Allah, amma ba kullum ake bin na Allah ba. Kamar addu'a ba ta biyan buƙata, amma in an yi yanka, an yi tsa'i, to sha yanzu ne, ko da kahircin ne, amma ana ganin haske. Babu kahircin da ke da haske, babu shi. Shine Allah ta'ala ayar 61, Ubangiji ta'ala ya ce amman ja'ala al-ardha qarara, wane ya sanya muku ƙasa matabbata? Masu gini su yi gini. Je duniyar da an ka bunƙasa wurin gini da kuɗi, kaga etaji mara. Yanzu Saudiya kenan ga gina wani bene wanda duk duniya ba kamar sa, suna nan ga ginarsa. Etaji ne malam, in ka ɗaga kai dole ka yi haujijiya. Mu dai ga Allah ya samu cikin waɗannan ɗakuna. Za ka sama malam abu ya makale da kai haka kawai. A'a wallahi, etaji malam babu tabbat cikin tsafa, haka kawai ka je sama, to ka je sama sabka babu sabka. Etaji na gaskiya sai lahira, kun ji wallahi, wanda babu zancen accident. So nawa a sansar ke makalewa sai an kawo safar. Na'ura ce ta bature, ka danna shuru, ce wallahi abun ya ɓace, kuma kana can sama, kuma ga hitsari, sai an turo technician. Aljanna kuma babu wannan. Shine Allah ke tambayar wa ya sanya muna ƙasa ƙararan, babu ma tsoron, muna tahiya ta yi talallabiya. Wallahi kowa a hankali yake tahiya, mai moto ya murɗa, mai mota ya taka, mai ihu ya yi ihu, mai ƙarhi ya yi kirari. Al'arda ga ta nan ƙararan, shimfiɗa ce ta Allah. Tabarmar da Allah ya shimfiɗa muna ba irin tabarmar Allah. Wa ke iya naɗe ta? Allah. Ranar naɗewa na nan zoce gare mu. Akwai ranar da Allah zai naɗe sama, ya naɗe ƙasa. Subhanallahi alazim. Ubangiji ta'ala ya ce amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara. Kaga ƙasar da akwai mutanen da za su rayuwa a ciki, tunda ya sabkar da Adam ya ce walakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila hin. Kenan a nan ne matabbatar mu, za mu yi rayuwa zuwa waɗansu lokuta, muna buƙatar ruwa, muna buƙatar abinci, sai Allah ya bubbugo muna da ruwa, ga ƙorumai nan kala kala, ga isa, ga teku, ga kaza. Ba wanda ya isa yi wannan in ba Allah ba. Wani ruwa ma da ka gansa mala horare ne tas, haske malam. Allahu akbar. Wani ruwa kuma tsanwa, akwai mayar ruji ko wai can na an ce ko jirgi yana gudu ya huce a nan, da an kai yanzu a ce ma alhazai to mun kai wurin, a yi ta astaghfirullah, la haula wala quwwata, wai yana janye jirgi. Inda Allah na son ya halakar da mu da waɗannan ruwa, babu ɓata lokaci. Bikun fa yakunu ne. Ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna. Wa ja'ala laha rawasi, kuma ya sanya ma ƙasa duwatsu waɗanda suke turke ƙasa ta hana ta motsi da ta lallaɓiya. Akwai duwatsu masu ƙarfi a ƙasa. Ma'adinai na ƙasa, an ce Nijar cikin duniya waɗanda ake buƙata muna da wurin 14.
Amma yanzu sauran mu ƙware mu iya haƙo su, mu hiddo su, ba magana zalla ba, magana ba ta amfani. To muna da zinariya, to cikin mu wane ne zai iya shiga ya tono? Kullum sai mun yi haya. Allah ya nuna mu radda mu da kanmu mun samu ilimin da za mu shiga mu haƙo, mu gano wanga da shi ake waya, da shi ake salula, da shi ake kaza. Wai Allah ya ba mu su, amma yanzu sauran ilimi. Kenan daga wannan ya kamata gwamnati ta yi amfani da wannan dama a yi ta rage karatu na turanci zalla. Wani faculté na, wai har da faculté na waƙa wa akwai, Abdu Mumin, rawa da waƙa. Wallahi akwai shi, Abdu Mumin, kun facultan su ga haske ga kyawu, an gyara su. ENS kaɗai ce yalla ta yi su bunƙasa. Mawaƙa, musicien, yadda za a gyara sauti, yadda ake ɗan takawa, wallahi ba mu da buƙata. Kawai a shahe wannan faculté. Ko akwai buƙata? Yanzu waƙa sai ka karance ta, rawa sai ka, Shata da bai karanta waƙa ba, ku ga mawaƙa ma na tsoron shi ba. Shi bai kai ya rubuta ko kawai haka kawai take sabkowa. To balle babu wani amfani ciki da waƙa ana samun ci gaba ne. Ga mu da abubuwa da yawa, ga matasa nan, ku hiddo faculté karatun man feta, ko da akwai su, amma ana mace matasa ne. Mahassada sun yawa, enseignants chercheurs, ba mu san abun da suke ta nema, har yanzu ba su cin musu ba. Professeur manya, dan Allah ku tausaya, abun da kuke recherche, dan Allah ku kawo mana shi, ku ce gashi mun samo shi. Ya himan kullum kuna cikin recherche, takardu zalla, ai ta recherche, ai ta recherche. Wallahi abun na ba mutum mamaki. Recherche na redoubler matasa kaɗai ne yawanci sun ka iyawa na ture. Wani da ka, kai, ni za ka ce ma kai, na yi ƙarfin professeur wa. In mutum ya huce doctorat, ka tashi cikin kuskure ka ce mai docteur, ka ja ma kanka bala'i. Muwa? Ko yaron ga bai sani ba, ni a docteur, attention. Shi ya wuce yanzu ne. Allah ka tausaya mana. Wallahi Abdu Mummuni da jami'o'in mu akwai ba da tausayi wallahi. Ga ilimi ana rowar ilimi. Wani bi kun matasan ma ne ba su san me suke so ba. Su ma suna da laihi wa, étudiant kin nan da ka gani, wallahi suna da laihin su na daban. Da tricherie, da sata, da bibiyar 'yan mata, da ƙarya, da kwarmato, da tancewa, da sa turaren bashi. Tunda babu kuɗi mana. Da Allah ɗan ƙaro min turaren na fesa, yau akwai ta. Babu komi malam, shirme ne. To Allah ta'ala kaga ni'imarsa da ya yi muna, wa ja'ala laha rawasi. Ya yanzu in an ka faculté masu karatun ma'adinai ƙasa, duk abun da Allah ya yi muna ajiya a Niger, a hiddo facultan shi. Ai ta karantar da mu, nan muna da kaza. Sahara akwai ni'imomi da yawa wanda sai an yi karatu za a gane. Malaman tarihi sun kace har teku muna da shi a Agadez, ruwa. A ƙasar Tawa da ake fama da ruwa, Tawa cikin Nijar da wahala a samu jiha mai ruwa masu armashi da ni'ima kamar Tawa. Yanzu kuma Tawa na da matsalar ruwa, kuma a ƙasan akwai ruwa. Kaga sai da karatu da kayan aiki, mu yi ƙira da kanmu, mu gano nan muna da kaza, nan muna da kaza. Yanzu Filinge akwai essence wanda réserve, réserve, sous-réserve na can jikokin Faransa ne a nan Filinge. Ko wanga da Tanja yayi, dole sai an haƙo shi, ba mu kai gare shi ba fa, taurin kunnen Tanja ne, Allah ya ji kansa. Su a wurin su ba yanzu ne ba, sai yaran su. A Faransa yara sun kai gare wai ana wasa da arzikin su a Nijar. Tun ba su girma ba ana kai, wallahi ku ce musu mun tashi da kwana fa, wallahi mun tashi da kwana, wallahi ba arzikin ku ne ba. Haka kawai waɗanda kun ka mallaka sun wuce yanzu, tilka ummatun ne. Yanzu wata sabuwar al'umma ce, wallahi ko da bugu ba mu yarda, ba mu yarda. To yanzu matasa ya kamata mu tashi. Kaga cikin ni'imomin Allah, Allah ya sanya ma ƙasa rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza. Kudurar Allah tsakanin kogi guda biyu, isa da teku, Allah ya sanya shamaki. Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Duk wanda ya yi tahiya ya ga isa da teku inda suke kamar suna cuɗuwa, zai ga aya. Kamar wani ruwa ne zare ke tsakaninsu mai bambanta su. Wanga ɓangare horare, wanga ɓangare kamar tsanwa, kuma ɗanɗanonsu ya bambanta.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب ملح أجاج.
Kaga Allah ya ce mu mun ka raba ruwan, wanga ga ɗanɗano mai daɗi, wanga kuma gishiri gishiri. Ce to ga ruwan nan kuma kamar suna cikin juna, wallahi ba su haɗuwa.
وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Mahjura. Malam, wallahi in ka ɗebi ruwan teku cike da kwaf ka zuba su nan isa kan ajima sun koma wurinsu. Babu mai aikin ga in ba Allah ba. Ko akwai boka?
أإله مع الله.
Shin akwai wani abun bauta bayan Allah? Babu shi. Allah mun gode ma. Wallahi dole mu bauta ma Allah, kun ji? Dole mu yi faɗa da bokaye da ɗan cibbu da masu tsahi. Mu kama Allah shi kaɗai. Radda Allah ya halice mu ba wani bokan da an ka shawarta. Kuma akwai aljannu a lokacin, babu wani magani a ce to kai boka tunda akwai aljannu ya ya kamata a yi ma wanga yaro dan gasu halaka shi. Kana da Allah. Ina ruwanka da wani boka?
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
Babu.
لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Kaga Allah ya ce ya ku mutane ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Akwai wani mahalicci wanda ke iya arzutar da ku daga sama da ƙasa? Akwai shi? Babu shi wallahi. Shi kadai ke sabkar da ruwa. Yanzu kaga an fara kuka sai da mun ka kai ƙarshe zahi ya fara. Allah ya san dan me ya kawo shi. Kawai mu yi hankali, mun samu kwana 10 sha nawa jama'a. Kai dan adam lalle sai Allah. Kai wallahi rana ta inda ma ta bari an kare. Mu bar inda ma kuma za mu yi azumin ba wanda zai mutuwa. Kawai mu daure mana. Dan adam, dan adam ya gane hali gare shi wallahi.
ومن يدبر الأمر فسيقولون الله.
In ka tambaye su wa ke juya lamurra, za su ce Allah ne.
قل أفلا تتقون.
To shin ba ku tsoron Allah tun daga kun gane Allah ke ka duhu ya ka haske ya kawo kaza ya kawo kaza? Yanzu ina sanyi ya tahi na kwanaki, yanzu zahi ya zo. Allah kaɗai ya san yadda yake sarrafa abubuwa.
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Mai yi muku haka shine Ubangijinku na gaskiya, bayan gaskiya ɓata ce ke da kwai.
فأنى تصرفون.
Dan me kuke kauce ma ayoyin Allah ga su ƙarara? Boka bari wannan kwashe ƙwarya kaji kwashe ƙwarya yadda ɗan gatari mai sai lejuji mai bautar shaidani kori shaidanin nan ka ce kai daga yau na barka. Wallahi akwai manyan juji wanda mace zai ke gidajensu, na rance muku da Allah, in sun yi karo da wannan sako za su sani macijin kuma na tsahi ne. Akwai waɗanda cikin motarsu duk inda suke macizai ne, kuma ƙarshen su in ba su tuba ba waɗannan shaidannu ne za su halakar da su. Ba a taɓa ɗarma alaƙa da shaidan ƙarshe ya yi kyau ba. Ba su da amana, ba su da amana. Macijin nan da kake wasa da shi dai wata ran zai bugun ka wop, shi kenan an tahi jahannama. Duk wanda ya mutu da shirka bai da rahama a wurin Allah. Kai malam tun baka san komi ba, uwa na goye da kai ta baka nono, tun baka ma san lakwal ba, hakan wankuwai ga ka da diplom ka kasa gane kai wani abu ne, sai ka zo ka durkusa gaban wani arne wanda bai taɓa kiran Allah ka ce sai da ku, sai da ku, sai da ku, ‘yan uba sun yi yawa ana neman a halaka mu, ko kama muna. To shi ko dama wawaye yake nema, kuma ka kawo kanka. Ba bokan da bai son shaguna, babu shi. Akwai bokan da in an buɗe ma alimentation bai so. Akwai bokan da za a ce ga mota babban luxe ya ce bai so. To kun gansu da waɗannan abubuwa cikin ragaita ne kawai suke. Ƙarshe ma tumakin da ake kawo musu hadadar suke maida su turako. Wani ma ba shi ke maida ba, da kuntahi zai kira wanda an kase a wurin shi ce kai taho kwashe su wawayin nan sun tafi ya sai da aka kamo na muraba. Wallahi wallahi Akwai wanda gabana bakin bunsuru, to akwai hori gare shi, ya kayan bo yana fa. Na ce la, ya ce a bar su malam, mu za mu bugun tun da ba su bin Allah, mu mun san dubarar. Wai kuma an kai ma bokan da aljanin shi bai gane wanga bunsuru akwai hori, launi hori, kuma wai an yi aiki da shi, an yi ma boka fraud.
Su da aljani.
Su da aljani. Aljanin da ya ce baki yake so, kuma bakin ba baki ne ba, an samu yambo, kuma bai gane ba. Kuma yana cikin strategy, in sun ce bunsuru kala kaza, suna ce mu mutum madafara ne, su ce to ba a jingafa, da an ce kaza ba a ce albarka, da an ce albarka aikin bai yi. Duk bakin su ɗai su da masu saidawa. Da ka zo ƙaramin bunsuru, ɗan ƙaramin ga sun san da ka ce ɗan ƙarami ba dan mai shi ne ba, masu yin mai shi ba su da yawa, sun gane irin su ne. Ko su ga alama da hijabi ta ki sabkowa cikin mota, tana kallon ga munahikai su gani ita ce munahika ba tana tsoro. Mala in kana da suna ka zo, ina ruwanka da yan uba? Shiga za ka ci kai wanga shi ke suna ko. Amma duk zunubi sai ka ga laɓe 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 libamin ko babu wata mota nan zauki, to bari in yi kamar hucewa nake, ka san wancan mun san juna, wallahi munafikai ne. Kuna wa inda ku bari su ko sun gane na irin nasu ne. Dan ƙaramin ga nawa ne? Jika 35. To amshi babu albarka. To da mai saida da mai sai, duk wanda ya san na bori ne za a yi da shi ya saida, shi ma yana da zunubi. Haramun ne ka saida masa, haram in dai ka gane to haramun in ka saida, duk abun da an kai za ku raba zunubin ne. Allah ya kare. Kuma sun yi kasuwa fa, sun yi kasuwa dan suna ba kullum ake, wani ma yana suna bai samu rago ba. Baka ga yanzu suna sai ka mance ka ji an ci ka jiya nayi, sai an yi demuwa, sai ka ji mutum ya cika gobe ne sunan yaron da ma ya fara iya dan suna reporte. Malam, Allah ya raba mu da talauci. Reportan suna kuma mu muka ja mu kanmu fa, rago guda ya isa saboda neman suna ce a ban gama ba takwa ne ina ta shirye shirye ne yayi saura mun maida shi wanda zai sai mani saboda ji kin da mashaya cikin 100 20 sun sha suna zagin ka ne. Yanzu duk maciyan cin balsa da yawa ba suna ci suna za dibo dan Allah, dan saboda dan jikin ya ma gami dibo esan sina da na shanye shinkafan ma bata dahu da kyau ba, ko gumba ba a kamo ni ba. Kawai mu raba kanmu da waɗannan abubuwa, ka ci da wanda ke da buƙata ka huta. Allah ya tausaya muna.
Amin.
Ubangiji ta'ala ya sanya shamaki tsakanin waɗannan kogi guda biyu. Allah ya ce a ilahun ma'allah, shin akwai wani abun bauta bayan Allah? Bal aksaruhum la ya'lamun. Allah ya ce yawancin su ba su sani ne ba. Ubangiji ta'ala ya ce
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Allahu akbar.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Wagga aya ce mutane diwa suna tambaya, wata aya ce mun ji malaman sunna na ga in mutum na cikin buƙata ya karanta, kirari ne tun ayoyin da Allah amman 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 amman, tambaya ce da amsa tare. To nan ma Allah yana nuna shine Allah, ya ce amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Shin akwai wanda ya isa ya hidda mai damuwa cikin damuwa? Al-muttar shine wanda yake cikin damuwa, yana cikin tsoro, yana cikin rashin lahiya, ga talauci ga damuwa. Akwai wanda ya isa ya hidda cikin damuwar? Jawabin shine Allah kaɗai ke iya hidda shi. To du'a'in zaka canza siga ce, ya kai Allah mai yaye damuwar mai damuwa, ga wani bawanka yana cikin damuwa ka yaye ne. Da Hausa ka yi, kai da ikhlasi da yaƙini cikin sujjada ka hi kusantar Allah fiye da kowane lokaci. Balle mai azumi, dibo tun asuba har zuwa buɗe baki duka addu'o'in mu karɓaɓɓu ne. To anya muna ga addu'a? Kun san da akwai 'yan ta'adda har yanzu cikin Nijar suna neman su addabe mu. Ya Allah kai muni maganin su. Kowa daga yau in da ba kai ba, gakka buɗe baki sai ka ce Allah duk ɗan ta'addan Nijar duk inda yake Allah ka halaka shi. Goman ga Da ya muna saura, dararraken 10 sun yi dararrake 20 da sun ka wuce. Mu yawaita addu'a, mu mance da damuwarmu, mu sa damuwar Nijar gaba. In ta zamna lahiya, za mu samu lahiya. Allah ya fi ƙarhinsu. In suna nan kusa, Allah ka tona musu asiri. Dan suna nan, suna Yamai kuma gakka ji tsoronsu. Ba su ji tsoron mu, za mu ji tsoronsu. Da ka gan mai jan ido mai kama da rashin natsuwa, ka ce soja ga wani, ɗarme shi. Dan an sa su cikin mu suna nan, kuma Allah ya hana musu natsuwa. A gigita suke, in sun shiga taksi ba san abun da za kawai ku ɗarme shi. In kuma kuna nan wurin wa'azuka kuna ji, ku tuba ba, ku tuba ku bar aikin nan. Kwangilar da an ka ba ku, ku mai da kwangilar, ku ci kuɗin ku ya zan halalan, ku tuba. Saboda duk mai kashe al'umma da gangan, to in bai tuba, ƙarshen shi hutar jahannama ne. Muna kiran ku dan mun san kuna nan, ba nan ba wani ce gakka ji tsoro ka ce akwai su, ko baka ce ba ka zakuwa. Su sun san kansu, sun san kansu. Allah ya hana su natsuwa, Allah ya hana su biyan bukatarsu, Allah ya ba sojawan mu kariya, da talakawanmu da iyayenmu da matanmu da yaranmu. Allah ka ba mu kariya. Ƙauyukanmu Allah ka kare mu su. Duk wanda ya shigo wani ƙauye domin ta'addanci, Allah ka kashe shi, Allah ka halaka shi, Allah ka zamnar da ƙasashenmu lahiya. Mu gaya ma Allah, in mutum na damuwa, malam, i alwalla. Waɗansu malumai sun ce salatul haja, sallar neman biyan buƙata, alwalla za ka yi, ka yi koyi da annabi, alwalla mai kyau da ikhlasi, ka samu raka'a biyu wanda za ka ganawa da Allah, gakka tuna komi na duniya. To da ka sallame, duk bukatunka Allah zai biya. Duk wanda ya iya, bismillah, gakka tuna da kowa ba. Kenan sai ka yi muna, sai ka girgiza zuciya ka ce kai, wallahi barewa gacci shigo min da wahala ko da ka kabbarta za a tuna ma da wani ɗan canjin ka. Wani ma kuɗinka da sun ka ɓace, sai ka shiga sallah za ka tuno su. Shaidan maƙiyin mu ne wallahi. Wata ta zo wurin ima, wani bawan Allah ne ya zo wurin Imamu Shafi'i, wai kuɗi ne ya aje, da ramu ake yi a aje, ya sa alamar duci ya bance. Ka san malam shi kuɗi kaɗai ne an samu ba a zuwa yi mai tambaya ya za a kashe kuɗi. Ba mu yarda ba. Amma duk wata matsalar duniya dole malumai ne. To yanzu sai magadan annaba. To in kun samu babu zo wurin magadan annaba, ko ba su san yadda ake ci kuɗi. Malam, kasuwa ta ci, addu'a, addu'a, sai ayi addu'a kuma ya ga buɗi, bai gaya mu malam. Wai har malumai sun gane yawanci mai tambayar ka yadda ake hidda zakka, to kai baka cikin wanda za a bafa. Har malumai sun gane. Bawan Allah ya yi ta jira, to na san dai ya hidda, shuru an aika ma wanda za a aika. Allah ka tausaya mu malumai, Allah ka tausaya mu kowa da kowa. Gadon annabi wallahi akwai wahala, saboda akwai lada in akwai ikhlasi. Allah ka arzuta mu da yi saboda neman yardarka. Ta zo wurin malam, ya zo ya ce kuɗin shi sun ka ɓace. To yanzu aya malam zai karanta ko hadisi? Kai ka ɓoye kuɗinka saboda rowa. Inda malam ka ba ajiya, ka zo ka ce malam ina kuɗi na, babu, sai ka kai shi ƙara. Kai baka ba malam ba, ɓoyewa kai, yanzu ba su, ka ce malam ya hiddo su. Malam ya tuna da kawai shedan ne yasa an kamance. Ya ce to yanzu da dare ka samu raka'a biyu biyu kana sallamewa har guda 10 zuwa 20, insha Allah za ka tuna inda ka aje kuɗi. An sa shi aikin lada, ya san da shedan bai bari ya ci raka'a 20. Yanzu dibo salatu tarawih, masallacin da farkon azumi sahu shidda, sahu bakwai, yanzu ana samun haka? Ina, haba, mun gaji. Wani yanzu ma har ya fara préparer fête. Yaran shedanu saura da ba a ɗarme su ba, ya ja sun fara kirari masu wasa MGC da wane ne akwai tafa veille de la fête. Ana sako waɗancan manya ko suna farauto musu jama'a. Allah ga ka samu cikinsu. Wani yanzu ya damu, to ya kamata veille de la fête, ina da ina ya kamata mu je? Ana tambayar junansu ina ya kamata mu je.
Allah ka tausaya muna. Kaga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya nuna cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, mafi kusan da bawa yake kusantar rahamar Allah lokacin da yake sujjada. Annabi ya ce ku yawaita sujjada, ya dace a karɓa muku, ya dace a karɓa muku. Allah ka biya mun bukatunmu. Kenan za mu fassara wannan aya ga shugabanninmu, iyaye masu daraja da malumma sun iso don mu ba su wurin. Allah ya ƙara ma'ana jikinsu lahiya, Allah ya ƙara musu imani da sabati akan sunna, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan bawan Allah bai yi ko raka'a huɗu ba ya tuna inda kuɗin suke. Da goben ya zo ya ce, "Malam, na ga kuɗin," amma ba a ba malam fa, "Na ga kuɗin." To ya ka cika waɗannan rako? Ya ce, "A ban yi huɗu ba da na tuna." Subhanallah. To dan shi in mutum na da buƙata, i alwalla malam, ka tashi da dare, sulsul akhir, lokaci na ƙarshe, ka gaya ma Allah. Malam, Annabi Muhammad alaihi salatu ya ce lokaci ne wanda Allah ta'ala yake tambayar ina mabukaci na biya mai. Wallahi anya muna da bukatu ko? To Allah ka biya mu su. Malam, kamar yanzu misali za a shiga tahajjudi na filar dare, kuma cikin dararraki masu rahama wanda za mu neman Lailatul Qadr. In sujjada, malumai ba wanda zai kama dalilin cewa in ba Larabci ba kai kuskure, ko da Hausa ya halatta. Allah, ban da lahiya, ba mai iya bani lahiya in ba kai ba, anta arhamur rahimi. Ikirari, ikuka cikin sujjada, gobe ka maida. To mu gaggagare in mun yi dare guda da ja mun ce ga exact Allah ya sabko yana tambaya. Gobe ka ga shuru, yalla zahin jiki ma ya karu, ka ce anya ko kai, wallahi na yi rate. To matsalolin mu kenan. Yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil. Annabi ya ce ana karɓa ma ɗayan ku matuƙar bai yi gauga. Gauga gare ni, gauga shine to na yi addu'a, mala addu'an nan ta jiya an ya baka canza min ita. Eh, la ilaha illa anta, ko shakka yake. Yunus so ɗai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim, cikin duhun dare, duhun teku da duhun kihi, Allah ya ce a amayosa, dan ya fito da yaƙini ya fitar da wannan. Mu ko kana la ilaha illa anta subhanaka, sai an kama ni, wallahi abun yayi yawa. To za ka shiga kasa wallahi, tunda kai da kanka ma baka yarda da Allah ba.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Kaga dole mu roki Allah muna masu kaskantar da kai. Kenan ayar sai dai gobe bi iznillah mu ci gaba. Za mu ba malumanmu wuri, shugaba a Sheikh Malam Hassan Khalid, shugaba na ƙungiyar nan mai albarka Alkitabu wa Sunna ala fahmi salafi salih, da babanmu, tawaga da ta riƙa malam, Allah ya kara musu lahiya, Allah ya kara musu imani da lahiya.
الحمد لله، السلام عليكم. الحمد لله. السلام عليكم. السلام عليكم.
الحمد لله، الحمد لله وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ثم أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة الكرام ورحمة الله وبركاته. Ziyara ce muka kawo muku mutanen wannan masallaci mai albarka. Ma ismul masjid? Me sunan masallaci? Masjid Ansar Ashab, masha Allah. Da mun zo mu kawo muku ziyara saboda babban wannan wata mai albarka shine watan Ramadan, tafsirai da malamai suke gudanar su a masallatai daban-daban, anguwa daban-daban. Yau mun kawo muku ziyara na ɗan uwantaka na musulunci. Mun tadda malam yana tafsiri, Allah saka masa da alkhairi, a Sheikh Ali Idris al-Ma'ruf, wanda ke inda kamar Saudiya ne da salar bi za a bashi, wanda yakan yi wa'azi da Zabarmanci da Hausa. In ya birkita Hausa ba san ko ba Haushe ba ne, in kuma Zabarmancin ne ba san ko ba Zabarmi ba ne. Idan duk langue ne yana yiwa kuma in ya birka ma da abin nan ya koma kuma Faransa duka dai har yau kuma. Don haka Allah ya ƙara mana ƙoshin lafiya. Tare da dattijo kuma Alhaji wai Alhaji Yakuba, wanda shi ne ya gina masallaci ko? Allah ya saka masa da alkhairi. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadisi ya tabbata. Kuma mutum ya gina mutum mutane al'umma masallaci inda za a tattaru a bauta ta ma Allah ba ƙaramin ni'ima ba ne, tunda yana daga cikin sadakatin jariya. Mutum idan ya mutu ya rasu ya bar masallaci ko famfo ko kuma itace wanda aka dasa ko hanya ko gidan likita, waɗansu abubuwa kuma in suka zo a hadisi. Don haka Allah ya saka ma wannan Alhaji Yakubu da alkhairi da ya assasa wannan gina wannan masallaci. Malam Ali Idris, ba tsawaita za mu yi ba, ziyara ce muka kawo muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu za a shiga cikin ashrul awakhir, muna baran addu'a gare ku, kuma ƙasarmu yana buƙatar addu'a. Misali ne da shugabanni, kai ka fi mu sani, ƙasa dai yana buƙatar addu'a ƙwarai. Ubangiji Allah ka raba mu da wa'annan miyagu Amurkawa da Faransawa da suke biye da mu, su ga bayan mu, ka Allah shi gwada musu wani abu. Insha Allah za mu taƙaita daga nan. Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode ƙwarai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri ga ye no, iri ga ye rond-point Bare, insha Allah. كلم يا شيخ.
To jama'a, ni ba wani dogon bayani zan ba. Sai dai wanga haɗuwar, Allah ya sa sakamakonta shine hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce mutane ba su taɓa taruwa cikin ɗaki ɗaya daga ɗakunan Allah ba, suna karanta littafin Allah shine Ƙur'ani, suna sanya shi abin karanta a tsakaninsu, face sai natsuwa ta sauko musu. Natsuwa shine ƙarin imani. Sannan mala'iku su gewaye su daga nan ƙasa har sama. Sannan rahama Allah ta lulluɓe su. Kuma Allah ya ambace su cikin mala'ikun da a can wurin Allah, ya ce ga su wane can sun taru wuri guda, mafi yawansu ba 'yan ƙasa guda ba ne, ba 'yan gari guda ba ne, ba 'yan gida guda ba ne, mafi yawa ba su san juna ba, amma sun haɗu don ambato na kawai. Mahallin shahidi shine sai Allah ya ce, "Ushhidukum, ina shaida muku, anni ghafartu lahum, ni na gafarta musu." Kenan waga haɗuwar sa duka an ka haɗu ka zo ka zamna, kana tashi magafurun anka, kana tashi an gafarta ma zunubanka, sai dai dan karambanin ɗan adam in ka zo ka kwashi wasu zunubai kuma. Allah ya sa mu gane, Allah shi muna rahama, Allah ya sa irin wanga taron shi yawaita cikin Nijar da taron ƴan aljanna. Allah ya sa ƙarshen mu duka aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, jazakumullahu khairan.
Mun gode. Jazakumullahu khairan. Na'am, insha Allah, kenan Amir yana kusa sai ya zo ya ci gaba da bayani, insha Allah. Amir, bismillah. Amin ya Rabbi.